Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da yau dai muna Asabar ne 5 ga watan Rabi'u Thani na shekara ta 1442 bayan jira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 21 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu a Dr. Shi Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Ali Imran yana cewa: qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Hadha bayanun lin-nasi wa hudan wa maw'izatun lil-muttaqin. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. A waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan abin da ya faru a yaƙin Uhud, lokacin da aka samu tangarɗa daga ɓangaren wasu daga cikin sahabbai, har ta kai bayan da Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu nasara a fili, sai kuma abin ya zo ya juye, kamar yadda Bahaushe yake cewa reshe ya juye da mujiya. Ya zanto bayan su da suke sara da suka, aka dawo su ake sara da suka. A sanadiyar haka aka kashe da dama daga cikinsu, kusan mutum 70. To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayanin kuskuren da aka samu daga ɓangaren su, bayan shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya cika musu alkawarinsa na ba su nasara, Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna musu kurakuransu da laifuffukansu. Sannan daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya ce ya yafe musu, ya kuma yi musu falala mai girma. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala yake ƙara nuna musu cewa sunnar Allah subhanahu wata'ala ta riga ta gabata, cewa Ubangiji subhanahu wata'ala duk lokacin da aka samu wasu waɗanda suke rigima da annabawan Allah, suke rigima da gaskiyar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa da ita, suke rigima da masu riko da wannan gaskiya, to ba sa kai labari. Ubangiji subhanahu wata'ala yana hallaka su, ƙarshensu yana zuwa a lalace, a ɓalɓalce. Allah ce su yi tafiya a bayan ƙasa, siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin. Allah ce ku yi tafiya a bayan ƙasa, wato ku yi yawace yawace, ku shiga ko ina a duniya, ku je ku ga yadda ƙarshen al'amarin masu ƙaryata annabawa ya kasance. Allah subhanahu wata'ala ya hallaka su, an wayi gari yau kamar ba a yi su ba. To abin da kafiran Ƙuraishawa suke yi a wannan lokaci na ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa sallama da cin zarafinsa, da yunƙurin su ga sun murƙushe musulmi, da yunƙurin su ga sun kawo ƙarshen musulunci, shine irin abin da waɗancan masu ƙaryatawar a cikin al'ummomin da suka gabata suka aikata, kuma Allah ya hallaka su. Don haka su ma kar su yi zaton cewa ruwa ta sha, ko kuma su yi zaton cewa Allah subhanahu wata'ala yana goyon bayansu akan abin da suke yi, don haka su ba za su gamu da gabansu ba. Allah yake nuna wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wataala. Duk sanda wasu suka yaƙi annabinsa, To ƙarshen su baya kyau. In kuma suna so su tabbatar da wannan ko su ƙara tabbatar da wannan, to su yawo su je su ga wuraren al'ummomin da suka gabata, su ga kufai da gurabe da suka bari inda Allah ya hallaka su. Qul siru fil ardi thumma anzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Ce ku yi tafiya a bayan ƙasa, sannan ku je ku duba ku ga yaya ƙarshen masu ƙaryatawa ya kasance. Allah ce haza bayanun linnas. Wannan alqur'ani da wannan bayani da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, bayani ne Allah yake yi domin mutane, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa zai saurari wannan bayani domin ya ɗauki darasi, ya ɗauki izina daga cikinsa. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya so da shirya ya shirya. Wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Kuma wannan abin da Allah ya saukar na alqur'ani da abin da yake cikin alqur'ani shiriya ce da kuma wa'azi, amma ga masu takawa, ga waɗanda suke kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala, suke rungumar abin da Allah ya umarni da shi suna aikatawa, suke gujewa abin da Allah ya hana. Saboda haka alqur'ani Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi don ya zanto wato bayani ne ga kowa da kowa, da kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba. Alqur'ani ya ƙunshi bayani, cikakken bayani gare shi game da duk abin da ya kamata ya sani dangane da Allah subhanahu wata'ala, ko ya kamata ya sani dangane da annabawan Allah da manzanninsa, ko ya kamata ya sani dangane da ranar lahira da abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadi ga mutanen kirki da abin da ya tanadar wa mutanen banza. Alkur'ani ya ƙunshi wannan, saboda bayanun ne linnas, sannan kuma shiriya ce ta musamman, kuma wa'azi ne ga masu takawa. Masu takawa su ne suke fahimtar abin da yake cikin alkur'ani, su karɓe shi, su yi aiki da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora rayuwarsu akan turba wacce ke miƙaƙƙiya, ya wanzar da su a cikin haske domin su tashi a cikin haske ranar gobe kiyama. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a farkon suratul baqara ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan alqur'ani littafi ne da babu shakka a tare da shi, babu wato tantama ko kokwanto a cikinsa, shiriya ce ga masu taƙawa. To haka nan a nan ma Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa alqur'ani shiriya ce ga waɗanda suke masu taƙawa. Don haka wannan bayanin da ya zo da shi dangane da abin da ya faru a yaƙin Uhud da kuma abin da ya biyo baya na sakamako saboda saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan duk shiryarwa ce, wannan duk tarbiya ce, wannan kuma wa'azi ne ga masu takawa waɗanda za su ɗauki izina a kowane zamani, a kowane lokaci, su sani cewa biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsare umarninsa da rashin ƙetare iyakarsa, wannan shine zaman lafiyarsu kuma shine cin nasararsu. Da zarar suka saki hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka bar umarninsa, to babu shakka za su riƙa samun tangarɗa, musamman ma a yayin da suke fuskantar ƙalubale daga abokan gabansu, daga maƙiyansu. Zai zanto sun rasa samun nasarar da Allah subhanahu wata'ala ya alkawarin zai ba su, matuƙar dai har ba za su tsaya akan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka akwai wa'azi a cikin wannan. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran al'ummar musulmi kashedi akan cewa kada su yi rauni, wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni kuma kada ku yi bakin ciki. Kada ku yi rauni saboda abin da ya same ku a yaƙin Uhud na kashe ‘yan uwanku da aka yi, da raunuka da wasu da dama suka samu daga cikinku, da abin da ya biyo baya na murna da kafirai suka riƙa yi na cewa sun yi nasara a kanku. Kada wanda ya sage muku gwiwa, kada wanda ya sa ku yi sanyi, kada ku yi baƙin ciki da abin da ya same ku ko ya samu ‘yan uwanku a wannan rana. Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙara ƙarfafar su, yana ƙara ainihin ƙarfafa musu gwiwa da cewa kada wannan ya sa su yi sanyi. Allah ya ce wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah ya musu alkawarin cewa su ne a sama, su ne za su yi rinjaye, su ne za su samu nasara akan abokan, akan maƙiyansu in sun kasance mu'minai. Wato in dai har wannan sifa da suka sifanta da ita ta imani za ta ci gaba da wanzuwa a cikin zukatansu, to za su zama su ne a sama. Babu Allah subhanahu wataala ba zai bari a karya su ba, Ba zai bari a yi nasara a kansu ba. Za mu kula cewa Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar da ya yi musu alkawarin su ne a sama, ya kuma sharɗanta musu cewa in sun yi imani zai ɗora su akan abokan gabansu. Wannan yana nuna cewa babu shakka sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun cika wannan sifa ta imani. Muminai ne na gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi imaninsu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya gasgata su, don haka ya ba su nasara. Wanda ya karanta tarihin musulunci da gwagwarmayar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi tare da shi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi a bayansa, zai ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ta ba su nasara, ya yi ta ɗora su, ya yi ta ɗora su akan maƙiyansa, ya ɗora su akan maƙiyansu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai, suka shiga yaƙe-yaƙe tare da shi kuma suka yi nasara, har ta kai inda da aka fito da su da ƙarfi, aka sa suka yi hijira, suka bar garuruwansu, suka bar ƙasashensu da gidajensu da iyalansu da dukiyoyinsu, sai gashi sun koma suna cikin wato ɗaukaka da mutunci da gata. Allah subhanahu wata'ala ya karrama su, ya dawo da su inda da aka kore su, suka samu Fathu Makka. Sana dukkan waɗanda da suke faɗa da su, suka sa musu karan tsana, sai ga sun zo suna mubaya'a. To wanda yana nuna cewa tabbas sun cika wannan sharaɗi na imani. Dan da ba su yi imanin ba, to da Allah ba zai ba su ɗaukakar ba, zai ba su nasarar ba. Haka nan bayan sa sallallahu alaihi wa sallama, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun shiga yaƙe-yaƙe da maƙiyansu, kamar yadda ya faru lokacin Sayyidina Abubakar. Tun daga bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama aka samu da dama daga cikin ƙabilun Larabawa waɗanda suka yi ridda, wasu suka bi wasu annabawan ƙarya, kamar waɗanda suka bi Al-Aswad Al-Ansi, da waɗanda suka bi Musailimatul Kazzab, da wanda suka bi wata mata da ake kira Sujaha, da wanda suka bi wani da ake kira Tulaiha. Dukansu Sayyidina Abubakar da sahabban da suke tare da shi suka yaƙe su kuma suka yi nasara a kansu. Haka nan aka shiga yaƙe-yaƙe da Rumawa, yaƙin gazwatul abin da ma'arakatul Yarmouk, wanda nan ma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi nasara. Yaƙe-yaƙen da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, su Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, su Al-Musanna ibn Haritha da sauran sahabbai da dama waɗanda suka yi yaƙi da Rumawa a Sham, duk suka yi riƙa samun nasara, su Khalid ibn al-Walid. Hakanan yaƙe-yaƙen da aka yi, aka fara tun lokacin Sayyidina Abubakar da kuma lokacin Sayyidina Umar, a yaƙe-yaƙen yaƙi da daular Farisa, daular Farisawa, Majusawa, nan ma aka yi ta samun nasara har sai da aka kai daular Kisra ta je ƙasa. To sannan da yaƙe-yaƙen da aka yi lokacin Sayyidina Uthman, wanda aka shigar da musulunci ƙasashe da dama, musulunci ya danno har cikin iyakokinmu na Afirka, ya shiga, sahabba Annabi sallallahu alaihi suka shigo da musulunci, shiga ƙasar Egypt, ya zo ƙasar Libya, ya zo cikin ƙasar Sudan, haka nan ya har ƙasar irin Tunisia da sauran ƙasashe namu na Afirka. Haka nan ya danna can ƙasashen Turai har sai da ya dangana da Constantinople, wanda ita ce a yanzu ake cewa Istanbul. Sahaba Annabi suka kai har nan kuma suna ta cin nasara a cikin yaƙe-yaƙen su cikin ɗan lokaci. Allah ya ba su nasara, musulunci ya mamaye gurare da dama a duniya a cikin 'yan shekaru kaɗan. To wannan duk yana nuna cewa imanin da suke ɗauke da shi a zukatansu imani ne na gaskiya. Dan shi Allah ya musu sharaɗi cewa zai ba su nasara da in suna mumine. To tunda kaga har ya ɗora su akan abokan gabansu ya ba su nasara, babu shakka sun cika wannan sharuɗa. Sai dai idan mutum zai ƙaryata Allah, to shine zai ce ai sun yi nasara duk da ba muminai ba ne, duk da ba mutanen kirki ba ne. Kaga wannan kuma ƙaryata Alƙur'ani ne, ƙaryata Allah ne. Allah ce wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Sannan Allah ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Allah ke ƙara lallashin zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya same su na ciwuwuka da raunuka da suka samu a wajen yaƙi, cewa idan har wani rauni ya same ku, to irin wannan raunin ya samu mutanen Makka su ma. Ai kusan jina-jina aka yi, an yi abin da Bahaushe ke cewa kare jini biri jini, an rabu jina-jina, su ma sun ji jiki.
Saboda haka in kuna jin ciwon abin da ya same ku na kashe muku ‘yan uwa da kuma raunuka da wasu suka samu daga cikinku, faqad massal qauma qarhun mithluhu. To su ma waɗannan mutanen, yana Allah yana nufin mutanen Makka, su ma raunukan sun same su kamar yadda ya same ku. Kuma Allah ya gaya musu hikimar da ta sa yake yin haka, wani lokaci ya ba wa kafirai wata ƙwarya-ƙwaryar nasara akan muminai saboda wata hikimarsa. Ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ce waɗannan kwanakin ne muke jujjuya su, kwanaki ne muke jujjuya su tsakankanin mutane. Wato yau ka yi nasara akan maƙiyanka, gobe kuma Allah ya ba su nasara a kanka. Wato yau ku yi nasara, gobe kuma a yi nasara a kanku. Shi da jujjuyawar da Allah subhanahu wata'ala yake yi na ranaku, yau ka ci nasara, gobe kuma a ci nasara a kanka. Wannan dan Allah subhanahu wata'ala ya fitar da jiji da kai daga cikin zukatanku. Idan ya zanto a kullum aka shiga yaƙi ku kuke nasara, babu wani ɗan targaɗa da za su same ku, babu wani targaɗe ko ciwo da zai same ku, to wannan zai iya shigar da jiji da kai a cikin zukatan wasu daga cikin ku. To don Allah ya nuna muku cewa wa man nasru illa min indillah, nasara daga Allah take, sai ya zanto wani lokaci yana ba su dama a kanku don a cire muku wannan jiji da kai. Ce wal ya'lam Allahu alladhina amanu min wal ya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Sannan hikima ta biyu, don Allah subhanahu wata'ala ya bayyana waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, waɗanda suka tsaya suka yi yaƙin wajen tabbatar da addinin Allah, da kuma a bayyana waɗanda imaninsu na jabu ne, munafukai waɗanda suka riƙa ja da baya har ma suke cewa ai da ma ba a fito yaƙin nan ba, da ba a kashe mutane ba, waɗanda aka yi ta jin maganganunsu lokacin da abin da ya faru ya faru a yaƙin Uhud. Kaga Allah ya bayyana muminai na gaskiya su ne wanda suka tsaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban nan da muka sani. Kuma ya bayyana munafukai irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, waɗanda su suka ja da baya, suka riƙa suka, suka riƙa ganin baiken musulmi da suka fito ma yaƙin cewa da a ce sun zauna a gida da ba su mutu ba, ba a kashe su ba. To shine wannan hikima ce ita ma ta biyu, don waɗannan su fito fili a gane su. Sannan hikima ta uku, wa yattakhidha minkum shuhada. Allah ya riki shahidai daga cikin ku, wato waɗanda za su mutu a wajen ɗaukar kalmar Allah su zamanto shahidai ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai ba su ladan shuhada. Sannan Allah ce wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimai. Wannan rashin son azzaliman da Allah ya ce baya yi, wato baya son azzalimai, wanda ya ƙara fitowa shi ma fili a ga yadda ƙarshen zalunci yake kasancewa. Irin wannan lokuta za a ga azzalimi ya kaskanta, ya tozarta, ya wulaƙanta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba ma masu gaskiya nasara a kansa. Wannan ita ma hikima ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan bayan wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wal yumahhis Allahu alladhina amanu, don kuma ya tace waɗanda suka yi imani su zanto tsantsa an fahimce su, wa yamhaqal kafirin, ya kuma hallakar da waɗanda suke kafirai. To wannan hikimomi ne na Ubangiji wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kinsa a cikin irin wannan yanayi lokacin da za a samu abubuwa sun juya, nasara ta koma ga waɗanda ba musulmi ba akan musulmi, dan Allah ya yi irin wannan. To wanda duk yana nuna maka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tarelayi wannan al'umma, wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tun farko ya ta ba su tarbiyya da ladabi da nuna musu yadda al'amura suke. Qur'ani ya yi ta sauka yana faɗar kuma matsayinsu, wanda wannan shi zai nuna maka girman sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayin da suke da shi, da kuma irin rawa da gudunmawar da suka bayar wajen kafa wannan addini namu na musulunci, wanda ya zama wajibi akan kowane musulmi, kuma bashi ne akan kowane musulmi ya kasance mai yawan yi musu kyakkyawar addu'a da yi musu fatan alkhairi da kuma girmama su da ainihin sanin darajarsu da falalarsu. Allah ya samu dace.
Amin summa amin.